Mai girma da ɗaukaka ya ce, wa inna lakum fil an'ami la'ibratan. Allah ce lallai cikin dabbobin ni'ima fa akwai wani abun lura a cikin lamarin dabbobin ni'ima. Al'an'am, abinda ake kira al'an'am shine dabbobi kashi takwas ɗin nan. Raƙumi da taguwa shine ta matan raƙumi, shine sa da saniya, tinkiya da rago, bunsuru da akuya. Waɗannan su ne abubuwa, ba fa bunsuru da babbar riga ba, bunsuru da akuya.
Da akuya.
Yawwa.
Yan uwan juna.
Yan uwan juna. To idan aka haɗa su guda takwas ɗin nan, su ake kira al'an'am, wato dabbobin ni'ima. Allah ce wa inna lakum fil an'ami, lalle a cikin lamarin dabbobin ni'ima ɗin nan, la'ibratan, akwai abun lura. Ɗaya daga cikin abun luran shine nasqikum mimma fi buduniha, wata qira'a nusqikum mimma fi buduniha. Muna shayar da ku da abin da ke cikin cikunnan dabbobin nan. A can Suratul Nahali aka ce min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi.
Haka yake.
Tsakanin tumbi da jini nan ake samun nono. Nonon nan ka gan shi fari kar, kuma babu warin tumbi a jikin shi, babu karnin jini, kuma babu ja mai alamar jini, babu datti mai alamar tumbi. Fari sal za ka ga nono, kuma daga cikin cikin wannan dabbar yake, kuma an aje shi ne min baini farsin wadamin, tsakanin tumbi da jini nan Allah ya aje shi. Sa'igan lisharibi na mai daɗin sha. Allah ce wannan abun abun lura ne, mai hankali ya kamata ya gane kudura irin ta Allah, ya zama abu yana cikin ma'aji ɗaya amma kowanne Allah ya bashi kariya. Shine ma'anar nasqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku abin da ke cikin waɗannan dabbobin nan. Wala kun fiha manafi'u kasiratun. Allah ce kuna da abubuwan amfani da yawa a cikin waɗannan lamarin dabbobin nan. Idan ka diba raƙumi, za ka samu a jikin shi ana samun taki, a jikin shi a samu nono, a jikin shi a samu nama, sannan kuma ya yi maku amfani wajen noma, ya yi maku amfani wajen jawo ruwa, abubuwan amfani da yawa. Fatar shi ana amfani da ita wajen ƙere-ƙere, ƙashin ana amfani da shi wajen ƙera abubuwa. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala kun fiha manafi'u kathira, kuna da abubuwan amfani da yawa. Haka in ka zo ɓangaren shanu, su ma duk abun da ka sani jikin saniya ba wani abu da zaka ce bai da amfani.
Ƙwarai ko.
Daidai da ba hayar jikinta da taki ne. Sannan in ka diba ƙahonta sarrafa shi ake yi, kofatanta shi ma yanzu loda shi ake, mota mota sarrafa shi ake yi, fata kana, sannan naman, duk wani abu dai da ke jikinta. Allah ce wa min hata akulun, sannan kuma su kuke yankawa ku ci, bayan kayan amfanin nan da suke muku amfani, sannan kuma abinci ne a wurin ku. Sai Allah ce
وعليها وعلى الفلك تهملون.
Allah ce wa alaiha, akan wasu daga cikin dabbobin nan, wa alal fulki, da kuma kan jirgin ruwa, tuhumaluna ake ɗaukan ku. Shine kayan transport ne su waɗannan al'an'am. Wato idan an koma kan tudu da aka ce wa alaiha wa alal fulki, wato wa alaiha din ba ana nufin akan kowaɗanne daga cikin dabbobin nan, saboda ciki akwai awaki da ba a hawan su ai, akwai tumaki da ba a hawan su, amma ɓangaren shanu da raƙuma su kuma ana hawa. Shi yasa wa alaiha ɗin ana nufin wani ɓangare daga dabbobin nan, kuma wa alal fulki, da kuma kan jirgin ruwa, tuhumaluna ake ɗauka ku. Kenan su waɗannan dabbobi kayan transport ne na kan tudu, shi kuma jirgin ruwa kayan transport ne na cikin ruwa. Shine ma'ana wa alaiha, akan wasu daga cikin dabbobin nan, wa alal fulki, da kuma kan jirgin ruwa, tuhumaluna, nan ake ɗauka ku, nan kuke harkoki na zirga-zirga. Sai ya ce
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ce wala qad haqiqa arsalna Nuhan, mun aika annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Faqal, sai ce ya qaumi, ya ku mutane, u'budullaha, ku bautatawa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Ya ce afala tattaqun, yanzu ku ba za ku tsare dokokin Allah ba? Da aka ce malakum min ilahin, ba ku da wani abun bauta da gaskiya, da ake ce Allah ta'budu illallah kenan, kar ku bautatawa kowa sai Allah. Wa ma min ilahin Illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai dai Allah.
illallah.
Akwai abubuwan bauta, amma ana nufin ba abun bauta da gaskiya sai Allah, domin ga abubuwan bauta nan da yawa.
Aka ce mata abudun, suka ce kalu na abudu asnaman, muna bautatawa gumaka ne. Kenan bautata musu suke yi, amma bauta da gaskiya wadda Allah ke ansa shine a bautatawa Allah. Sannan shi ma addini wanda yake na Allah ne shine wanda ya zaba, amma saura shi ma addini ne a wurin mai yin shi. Shi yasa aka ce lakum dinukum, kenan dinukum addinin ku ne, akwai kuma dinun lahi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine ya ce
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah ce faƙalar mala'ul lazina kafaru, masu faɗa a ji almala'u kenan, waɗanda su ne ke cika wuri in sun zo. Mun ce daga almil'u, in aka ce an cika abu, to almala'u su cikar taro kenan. Duk yadda taro yake in suka zo to su ne madubin taro. Min qaumihi, daga cikin mutanen annabi Nuhu kenan, suka ce ma haza, wannan ba kowa ba ne illa basharun, face mutum ne mislukum irin ku, yuridu ay yatafaddala alaikum, neman girma ne kawai.
To.
So yake ya ɗaukaka akan ku, ya zama ya samu fifiko cikin ku, duk inda aka je a ce shi ake yi. Shine ai zaka ji da zaka ɗauko wata da'awa, abinda mutane suka fahimci gaskiya ne, sai su ce ai wannan neman girma yake. To yanzu misali in ka san shi, me zaka bashi?
Ƙwarai ko.
Yuridu ay yatafaddala alaikum kenan, wannan neman girma ne, neman fifiko yake akan ku. Sai suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, da Allah ya so mu yadda da wannan kira ai da sai ya aiko mala'ika, ya aiko mutum irin mu. To shi ma annabi Nuhu ai da ya zo bai yi da'awar cewa shi aljani ne ko mala'ika ba, shi ma abin da ya kira kansa ya gaya masa cewa shi mutum ne. Ha, in antum illa basharun misluna, da suka ce ku ba kowa ba ne, ku mutane ne irin mu. Suka ce qalu in nahnu illa basharun mislukum, ko?
Ƙwarai ko.
Su ma sai suka faɗi haka nan da suka ce qalat rusuluhum afillahi shakk. Kuma da aka ce qalat lahum rusuluhum, suka ce in nahnu illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi wa ma kana lana an natiyakum bi sultanin Illa bi iznillahi.
illa bi iznillah.
Sai suka ce eh, mu mutane ne amma akwai bambanci, akwai baiwa da fifiko. Shine walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Shine nan suka ce yuridu ay yatafaddala alaikum, yana da neman girma ne kawai akan ku. Walau sha Allahu, da Allah ya so, sai suka ce ai la anzala mala'ikatan, da sai ya aiko mala'iku su zo su yi mana wa'azi a matsayin manzanni. Suka ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, suka ce mu cikin ubanninmu na farko ba mu taba jin an aiko mutum a ce kuma shine a matsayin manzo ba. To yaya?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Kaga annabi Nuhu, duk yawancin manzannin da aka aiko in ka bi tarihi sai kaga annabi Nuhu yana gabansu. Bayan annabi Adam, a tada wani manzo ya zo ya yi wa'azi ya yi da'awa, a tarihi idan ka bi za ka ga annabi Nuhu ne.
Ƙwarai kuwa.
Don da aka ce inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin, sai aka ce wan ina min ba'dihi, ba a ce min qablihi ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce inna auhaina ilaika, mun yi maka, mu muka yi maka wahayi, kama auhaina ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Sai ce wan ina, da kuma annabawa, min ba'dihi, bayan wucewan Nuhu. Kenan shi annabi Nuhu yana gaban su. In aka lissafa annabawa sai ka ji an ce wa qauma Nuhin min qablu. An yi mutanen Nuhu tuni kafin a san za a yi sauran annabawa. To amma tun lokacin kaga da musantawa suka fara mutanen shi. Shine ba su taba ji wai an ce akwai wani manzo, ma samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Sai suka ce in huwa illa rajulun bihi, kaja aiko. Suka ce in huwa illa rajulun bihi jinnatun, suka ce kawai wannan mai taɓuwa hankali ne. Shine in huwa, ma'ana shi ma huwa, ba kowa bane illa rajulun, face mutum ne, bihi jinnatun, wanda ke da taɓuwa hankali, ya zai zo ya ce Allah ya aiko shi? Fatarabbasu bihi, ku saurara mashi, hatta hinin, har zuwa wani lokaci, ku jira dai ku ga akwai abin da zai same shi. Yaya?
قال رب انصرني بما كذبون.
Qala, sai ya ce rabbi, ya Allah, unsurni, Allah taimaka mani, bima kazzabuni, sababiyar karyatawar da suka yi mani. Allah ina neman taimako. Lokacin da yayi wa'azin ya ja hankali ya nuni, suka yi ƙoƙarin rinjaye shi, ya ce an nema galubun fantasir. Allah ni wanda aka rinjaye ne, fantasir, Allah taimaka mani. Domin sun zo sun same shi ne fa kazzabu, suka karyata shi. Wa qalu, suka ce majnunun wazdujir, suka ce majnunun, mai taɓuwa hankali ne, wazdujira, kuma aka yi mashi tsawa aka ce ta shiga ba mutane wuri. To.
Wannan abun kawai ya ɗaga mashi hankali.
Faɗa rabbahu.
Eh, faɗa rabbahu anni maglubun fantasir. Yace fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir wa hamalnahu ala zati alwahi wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir wa laqad taraknaha aya fa hal min muddakir. To shine ya ce unsurni, Allah taimaka mani, bima kazzabuni, sababiyar ƙaryatawar da suka yi mani. Ta yaya?
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Gila.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Fa auhayna ilaihi, take kau sai muka yi wahayi zuwa gare shi, muka ce kai annabi Nuhu, anisna'il fulka bi a'yunina, ka je kai jirgin ruwa bi a'yunina, a bisa kulawanmu, wa wahayina, kuma bisa saƙo na daga wurinmu da wahayinmu. Shine ka je ka yi, mu za mu gaya maka tsarin yadda za ka yi. Shine anisna'il fulka, ka je ka aikata jirgin ruwa, bi a'yunina, a bisa kulawanmu, wa wahayina, kuma a bisa wahayinmu. Fa iza jaa amruna, idan al'amarinmu ya zo na hallakar da su waɗannan mutane da suka karyata ka, wa fara tannuru, wa fara, kalmar fara shine bulbulowar ruwa. Kamar yanzu idan aka ɗora tukunya saman ruwan zafi, saman wuta, wannan bulbular da take yi za ga ta yi kama da bulbulowar idaniyar ruwa, ita ma ta cikin rijiya ko ta wani duk wani wurin da ruwa ke bulbulowa. To kalmar fara kenan. Fara ya furu fauran. Fara fili madin shi, ya furu fili mudarin shi, mazarin shi shine fauran. Ina fata an gane. To shine wa fara attannuru. Menene attannuru? Shi kuma duk wani abu da ake yin abun da ake yi da alkama wanda ke kumbura, daga waina zuwa biredi zuwa gurasa, wato alkhubzu kenan da Larabci. Kamar yadda shi daga cikin waɗanda suka yi mafarkin nan suka ce ni na ga a cikin bacci A hamilu fawqa ra'asi khubzan takulu tsairu minhu.
Ahmilu fawqa ra'si.
Kaga khubzan ɗin nan shine ko waina ko biredi ko gurasa, duk wani abu da ya zama da alkama ake sa shi a wuta, in ya ji wuta sai ya kumbura, shine alkhubzu. Ina fata an gane. To duk inda ake gasa irin wannan abun, in tanda ce, in gidan biredi ne, shi ake kira attannur. Ina fata an gane. Attannur shi ake kira attannur ɗin. To wa fara attannuru, sai shi wurin da ake gasa alkama ko a ce gasa biredi ko gasa guraza, kawai sai aka ga wuta, ruwa ya hito daga wannan wurin. To ba al'ada ba san haka ba. Abin da aka sani ruwa ya hito wurin damshi.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai aka ga gidan biredi kawai sai aka ga ruwa na bulbulowa ta wurin. To an san akwai matsala, an samu matsala a wurin. Amma inda daga kogi ne ko injari ko rijiya, sai aka ga ruwa yana bulbulowa, wannan sanannen abu ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai aka ga cikin gidan biredi, inda gidan biredi ka san bala'i ne, kawai sai aka ga ruwa na tsirtuwa daga gidan biredi. To abun mu'jiza kenan, bala'i kenan. Shine ma'anar wafara a tannuru, wato gidan gasa biredi kawai sai aka ga ruwa ya tsirtuwa daga ciki. Shine kalmar fara din. Ina fata an gane karatun. Wafara at-tannur. Sai aka ce to fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn. A Larabci ga wani karatu can wanda yake cewa a cikin Suratul Maliki jalla wa azza, wanda yake cewa iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya Tafuru shine fili mudarin fara ɗin.
tafuru.
Fara ya furu fauran shine wahiya Tafuru.
tafuru.
Ina fata an gane karatun. Shine wa fara attannuru, shine wa fara tannuru. Sai ga ruwa na bulbulwa daga gidan biredi, daga wurin gasa gurasa. To tunda aka ga haka an san bala'i ne ya faru. Fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn, ka sanya nau'i biyu na kowane bangarori na halitta a cikin wannan jirgin ruwan. Shine fasluk, sanya, fiha, cikin jirgin ruwan nan, min kulli zawjayn, kowane nau'i biyu, isnaini, saƙwara biyu. Ko da an ce zaujaini ya wadatar, isnaini ta'akidi ne. Wa ahalaka, da kuma iyalanka. Yace illa man sabaka alaihi alqawlu, Ka san shine muke ce ma kan wata rana wani ya ce a halaka ɗin nan za a halakar ne. Bai daidai da wa innahu ahlaka adanil ula ko wa annahu a wata qira'a. Ina fata an gane. Wa annahu ahlaka adanil ula ko adallula a wata qira'a. Shine wa ahlaka nan ba yana nufin halakarwa ba, a'a, ka sanya kowane ɓangare wa ahlaka kuma da iyalanka a dafi ne. Illa man sabaka alaihi alqawlu, sai dai wanda kalma azaba ta tabbata akan su, minhum, daga cikin su. Kuma wala tukhatibni fil ladzina zalamu, kada ka tambaye ni dangane da waɗanda suka yi zalunci, innahum mughraquna, za a nutsar da su ne. Kada ka ga baka ga wani baka ce ina wani, kakkai tambaya.
To.
Yaya?
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Ya ce fa'izastawaita anta, idan ka daidaita kai wa annabi Nuhu, wa mamma aka da duk wanda yake tare da kai, alal fulki, akan jirgin ruwan nan, faƙul, ka ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, allazi najjana, wanda ya tseratar da mu, min alqawmi zalimin, daga mutane azzalumai. Saboda haka da ka daidaita kan jirgin nan, yi addu'a. Haka ake so duk sanda ka hau wani abun hawa kai fata Allah ya sa mu sauka lafiya.
Gaskiya ne.
Ya ce yaya?
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Wa qul, ka ce rabbi, ya Allah, anzilni, saukar da ni, munzalan, masauki, mubarakan, mai cike da albarka, wa anta khairul munzilina, kai ne fiyayyen masu ba da masauki. Saboda haka mu'mini duk inda mutum ya hau wani abun hawa ya yi addu'a kuma ya fata Allah ya sa ya sauka cikin alkhairi. Duk inda zaka tafi, wannan yana daga cikin addu'a da muke yi lokacin neman karatu.
Gaskiya ne.
Duk inda ka tafi, ka san zaka tafi ne baka san magarin da zaka ba, baka san kowa a garin ba, ka dai ji labarin akwai tsangaya kaza ana karatu wurin, ko ka ji labarin karatu ne na ɓangaren larabci, ko karatu ne na ɓangaren fiqihu, ko karatu na ɓangaren hadisi, ko kuma na ɓangaren kwama allo ne kawai. Ka ji labarin wani malami ka ce kawai zaka tafi, baka san kowa ba, malamin kawai ka ji labari. To in ka tafi dole sai da irin wannan addu'a.
Gaskiya ne.
Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. To sai kaga an je cikin nasara, an zanna an yi karatu, an rabu da kowa lafiya, kuma Allah ya ba da hanyoyin da za a gudanar da karatun a cikin sauƙi. A riƙa yin wannan addu'a, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Da masu neman karatun da masu neman taro da kwabo da duk wani mai tafiye tafiye, a riƙa yin wannan addu'a, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ka yi fatan Allah ya kai ka cikin alkhairi, ka haɗu da alkhairi, ka dawo kuma cikin alkhairi. Wannan shine addu'an. Ya ce yaya?
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Ya ce inna fi zalika, kaga a cikin wannan lamari, wasu su kangare, a jawo hankalinsu su ƙiyadda, Allah ya murƙushe su. Ya ce la'ayatin, ayoyi ne, wa in kunna la mubtalina, lallai mu mun kasance masu jarabawa ne.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Ya ce bayan wucewar annabi Nuhu kuma da al'ummarsa, sun ma'an sha'ana, sai muka halitta, min ba'dihim, bayan wucewarsu, ƙarnan, wani ƙarnin kuma, akhari na daban. Shine waɗannan al'ummar suka ƙare, sai kuma muka ƙara turo wasu. Ya ce
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ce fa arsalna fihim rasulan, sai muka aika manzo a cikin su, minhum, daga cikin su. Koyaushe za a aiko manzo zaka ji an ce minhum, daga cikin su al'umman ne, dan kada abun ya zama masu wani bakon abu. Shine laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa Fihim.
fihim.
Shine fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka aika masu manzo daga cikin su, muka ce ana ubudullaha, ku bautatawa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta fa wanda ba Allah ba. Yace afala tattaquna, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Wa qala al mala'u min qaumihi allazina kafaru, ɗaya ne mana yake juyawa haka. Wa qala al mala'u, ya ce min qaumihi allazina kafaru, sai wasu daga cikin mutanen shi wannan manzon da aka tado, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryata da haɗuwa da lahira, wa atrafnahum fil hayatid dunya, Kuma muka ni'imtar da su a rayuwar duniya, suka ji daɗi, suka sheƙi aya, suka kashe ƙwarya, suka yi abin da suka ga dama. Suka ce ma haza illa basharun mislukum, wannan ai ba kowa ba ne, mutum ne irin ku. Kaji dai kilemin kullum abin da ake gaya manzo, ai mutum ne, ai irin ku ne. Ya akulu mimma ta'kuluna minhu, yana cin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana shan abin da kuke sha. To saboda haka tunda yana ci yana sha, ya zo kuma ya ce maku manzo ne, ku dawo ku yadda. Alhali kuma da ya zo bai ci bai sha, kuma ga ya ba mutum ba, to sannan ne ma za su jahilce shi, sannan kuma za su ki yadda da shi. Sannan in ya huɗu doka ya ce a aikata kaza, sai a ce ina wane mu mutane, mu ina muka isa, ai dan ku ba yan adam ba ne, shi yasa kake ganin wannan abin zai yi. Yanzu kamar azumi, in ba manzo da ya zo ya yi aka gani ba, in aka ce a bacci a sha tun asuba a ce sai rana ta faɗi, ai wani sai ya musa, saboda zai fara aunawa da cewa in ya kai ƙarfe 11, 12 bai karya ba, zai ga irin yanayin da yake shiga, sai ce to yanzu 11 baka karya ba, yanayin da ka shiga, ina ga a ce kuma hammare ce har dare ya zo. To shi ko manzo gaya cikin ku yake, kun san shi, kun san inda ya fito, sai ya gaya muku doka kuma sai ya aikata, saboda kenan abin zai yiwu, ku ne kuka ƙi in ba ku yi ba kenan. Ina fata an gane. Shine wa atarafnahum, mun ni'imtar da su fil hayatid duniya, a rayuwar duniya, saboda yawanci wanda yake cikin ni'ima ya fi musanta abu. A yahiu ya gani ma duk wanda yake cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya musu cewa afala tattaquna, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba a can kenan. Wannan kuma wai sharabin ma ta sharabu na ƙarshen aya ya ce wala ina da
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce wala in ata'atum basharan mislakum, in dai kuka bi mutum irin ku haka kawai, mutum ya zo ya ce ku yi ku yi, ku bari ku bari, wai ya ce maku aiko shi akai, innakum idzal la khasirun, kun zama hasararru kenan. Kaji abin da ake gaya ma mu'mini. Kaga wanda yayi imani shine kuma fajiri ke ce mashi yayi ta ya tabe. Khasiruna yayi wau yenu araruna shine yaddin Guda 14 ya.
14.